Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa a cikin bidiyon mu na yau. So bidiyon mu na yau zai nuna maka wani application ne da za ka yi amfani da shi ka ringa jin waƙoƙi a wayarka. Kowace irin waƙa kake buƙata, in waƙar Hausa ne, waƙar Turanci ko Larabci ko wani abu makamancin haka. Duk wasu waƙoƙi, kai har ma wa'azi idan kana so, gaba ɗaya waɗannan application ɗin zai taimaka maka ka ringa jin waƙoƙi ba tare da ka ajiye waƙoƙin akan wayarka ko kuma ka je file manager ka an tura ma waƙa da sauran abubuwa makamancin. Abun da za ka yi shine kawai ka yi downloading na application ɗin, ka yi installing nashi, ka je ciki ka nemi waƙar da kake buƙata, ka yi installing nashi, ka bar sa a cikin wannan application.
So da Allah ina roƙon duk wani wanda bai mana subscribing ba a wannan channel ɗin, so zai ga wata alamar rubutu mai ja haka a ƙasa wannan bidiyo, sai ya danna a kanta, zai ga ta tawo baka kamar haka. Sannan kuma sai ya da a gefen nan, gefen dama, zai ga wata alamar ƙararrawa, sai ya zaɓi na farko mai all. Sannan da Allah sai ya like na bidiyon in ta burge shi, sannan kuma sai ya share nata da 'yan uwa da abokan arziki. Ba tare da ɓata lokaci ba, bari mu je cikin bidiyon nan.
Kamar kullum yadda muka saba, duk wani bidiyo da za a yi magana akan application, mukan je Play Store mu ɗauko wannan application ɗin kai sai. So wannan shi ma za mu je Play Store kamar haka kai sai mu ɗauko wannan application ɗin. Sannan kuma za mu ajiye muku link na wannan application ɗin a comment na farko ko kuma a description. So idan ka duba description baka ga application ɗin ba, za ka iya zubawa ka duba comment na farko. So insha Allah za ka iya ganin application ɗin a wannan guri. Za mu ajiye maka link nata. So daga ka danna link ɗin zai kawo ka kan Play Store, sannan sai ka yi downloading nashi. So yanzu sai ka zo Play Store, sai ka rubuta Audiomack, suna application ɗin kenan, Audiomack. So idan ka rubuta Audiomack, application da zai zo maka guda ne, don shi kaɗai ne mai irin sunan a cikin Play Store. Shine wannan application ɗin, Audiomack, download new music offline free. So zai baka dama ka yi downloading na waƙoƙi, ka ajiye su a wayarka offline, ka ringa jin su duk time da kake buƙata. Duk wata waƙa da ka ji kawai zaka iya shiga sunan gurin, ka yi searching nata, ka yi downloading nata, ka barta a gurin, kuma ba tare da ta ci maka fili a wayarka ko kuma ka je kana ajiye waƙoƙi da yawa da yawa akan wayarka. So wannan application ɗin, yadda zaka gane ita ne, zaka samu mutum miliyan 10 suka yi downloading nata, sannan kuma MB ta MB 19 ne na downloading nata, sannan kuma mutum 8,006 suka yi reviewing na wannan application ɗin a Play Store, suka yi bayani. Idan ka sauka ƙasa zaka duba mutane suna ta comment mai kyau mai ma'ana akan wannan bidiyo, akan wannan application ɗin, sun ji daɗin aiki da shi da abubuwa makamancin haka. So yanzu abin da zaka yi a nan shine sai ka yi installing nashi idan baka yi installing ba. In kuma ka yi installing nashi, kawai sai ka ci gaba, ka zo ka buɗe application naka kamar haka. Application ɗin a nawa a nan, tunda na riga da na yi downloading nashi, zan zo in rubuta sunan shi, sai in yi searching nashi, ga nan Audiomack. So idan Audiomack ta buɗu kamar haka, abin da za ka yi shine, yanzu tana shirin buɗuwa, tana shirin buɗuwa kamar haka. So yanzu abin da za ka yi shine, ga application ɗin ta buɗu, ta kawo waƙoƙi na mutane daban-daban daban-daban na Turanci da sauransu. Sannan to kai ma za ka iya zuwa a nan, in ka zo a sama za ka ga gurin an ce top songs, waƙoƙi da suka fi fice kamar a Najeriya a cikin 'yan kwanakin nan kenan, ko kuma album na waye ta fi fice a cikin mawaka a Najeriya da sauran abubuwa makamancin haka. Sannan kuma to abin da za ka yi shine, idan kai kana buƙatar waƙar wani ne wanda baka gan shi a nan ba, za ka iya zuwa ƙasa a nan kai tsaye gurin search, gashi nan kaga wata alamar ta kaman a gurin searching abu, sai ka zo ka rubuta sunan mawakin da kake so. Misali yanzu ina son wakan Nura M Inuwa ko Nura M Inuwa, sai ka yi searching nashi haka. Idan ok, ba Nura M Inuwa na rubuta ba ashe, yanzu kamar Hamisu Breaker haka, sai in ce Hamisu Breaker. Sai yanzu idan na yi searching na Hamisu Breaker, za ka ga waƙoƙin Hamisu Breaker sun ɓuɓɓullo. Kawai sai ka zaɓa wadda kake so, wadda kake buƙata ka yi aiki da ita, ka ji ringa jin waƙoƙi, sai ka ajiye ta akan wayarka. So haka ne za ka yi downloading na waƙoƙi da yawa. Sai yanzu idan ka yi downloading na waƙa tana nan, za ka gan ta yi good yellow yellow nan kenan. Sai yanzu idan ka zo ka ga wanda ba a yi downloading ba, misali yanzu wannan, ka ga shi ba a yi downloading nashi ba, ka gan shi gashi ya dawo kaman ka yi downloading. So bayan ka gama downloading ka yi komai, abinda za ka yi shine a ƙasan nan dama daga ka buɗe app ɗin za ka yi register, zai nema ka yi register, sai ka zo ka danna kan sunanka haka. Amma za ka iya aiki da app ɗin ma ko da baka yi register ba. Idan ka zo ka danna kan hoto da zai kawo ma a ƙasan nan na ƙarshe, gashi library, inda ka ga 'yar alamar hoto nan.
To a nan yanzu wannan shine waƙa da ake yawan ji akan wannan waya da wannan application ɗin kenan. Wakan mai sunan shi wakan P Square ne ko eh. Sai yanzu idan ka zo ka ja ɗayan gefen, zaka samu ga wakoki da suke offline waɗanda aka ajiye. Sai yanzu duk wakokin da suke nan in nan zaka iya jin su offline a wayar nan ba tare da data ba, kuma ba tare da tana kan wayarka ba. Wakokin gaba ɗaya suna kan application in, zaka ji su a lokacin da kake buƙatar su ba tare da ka sa matsala ko a ce sai kamar YouTube sai kana cikin application ɗin ko kuma wani abu makamancin haka ba. Za ka iya play na waƙa, ko in ka ga play na waƙa sai ka fita ka bar waƙa ta yi ta yin aikinta. Kana jin waƙa kamar haka. So duka wannan hanyoyi za ka iya yin su insha Allah. So da Allah na fatan bidiyon ta burge ka, sannan za a mana liking, a yi share.